Wannan ayoyin makaranta ci gaba da Allah da yake hakaito mana banu Isra'il. Allah yana faɗa irin ni'imomin da ya musu, kuma a cikin yana faɗa mana irin ta'asa da suka yi da kuma ƙetare iyaka da suka dinga yi a cikin addini. Shine Allah ne suke faɗa mace wa idza laqul ladina amanu, idan waɗannan Yahudawa suka gamu da waɗanda suka yi imani, idan waɗannan Yahudawa, mana wasu jama'a daga cikin Yahudawa suna da riga ta munafunci, to shine Allah yake hakaito mana wa idza laqul ladina, idan suka gamu da alladina amanu, waɗanda suka yi imani. Su waɗanda suka yi imani a nan da wa ake? Da wa ake? Annabi da sahabbansa. Shi zaka in muke cewa a cikin Alkur'ani Allah ya kirawo da waɗanda suka yi imani a wurare sun kai wajen 100, amma kuma kai tsaye da samun manzon Allah yake, wani su ba zai iya shiga ba. Kamar wannan aka ce Yahudawa nan na zamanin manzon Allah in suka gamu da waɗanda suka yi imani, to su ake nufi na sabon manzon Allah. Da me Allah ya kirawo su? Da imani. Shaidar wace ce? Shaidar Allah. Da ina aka faɗa? A cikin Alkur'ani. Wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da wanda suka yi imani, qalu, sai ce amanna, ai ma mu ma mun yi imani. Wasu daga cikin Yahudawa suna cewa ai ma mun yi imani, mun san cewa Muhammadu ai manzon Allah ne, mun san cewa Allah ne ya aiko shi, mun san kuma muna da labarinsa a Taura. Sai su faɗi irin wayannan. Haka suke zantar da wasu daga cikin sabon manzon Allah. Amma wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan shashin wayannan Yahudawa yake banta da shashi, ma'ana waɗanda suka yi wannan bayani suka faɗa wa sahabban manzon Allah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, akwai shi a littafin, shine kaza, shine kaza. In suka haɗu kuma da waɗanda su kuma ba su yi Yahudawan na haƙiƙa, wanda su ba su yi mai munafincin ba, to sai da su ƙalu, sai su zargi waɗannan Yahudawa wanda suka yi munafunci. Atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kwa dinga zantar da su, kwa dinga zantar da musulmai abin da Allah ya buɗe gare ku, yanda kuna faɗa musu abin da yake cikin Attaura na gaskiyar annabin da aka aiko musu, kuna faɗa musu abu kaza, abu kaza, abu kaza. Ya ce kwa dinga irin wannan li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su samu hujja da za su kafa muku a wajen Ubangijinku. To ma'ana su wayannan Yahudawa suke zargin ƴan uwansu, dan me isa idan kun je kun gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kuke faɗa musu gaskiyar lamari, kuna cewa shine annabin ƙarshen zamani, shine wanda aka faɗi shi a cikin Attaura, shine mai kaza mai kaza. Yanzu ba ku da kuna ganin wannan ai za su iya kafa hujja a gaban Ubangiji cewa ashe kun san annabin ƙarshen zamani ne, kun san gaskiya ne, ku imani da shi ba. Wasu a gurinsu faɗar shine zai sa Allah ya kama su. Sai ce afala ta'qiluna, suka ce da yan uwan nasu ba ku da hankali ne yanda kuke zantar da su da abin da yake za su kafa muku hujja a wajen Ubangiji cewa kun sani. To kaga wannan akwai wauta a ciki. Ka san idan mutum ya kaucewa hanya to sai ya zama da kiki kuma. Ai sun san Allah. To yanzu Allah har sai sun bayyana sannan Allah zai kama su. Sai ce a awala ya'lamuna, shin ba su sani ba ne ba? Ai sun sani. Anna Allah ya'lamu ma yusirrun, ai Allah ya san abin da suke koyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyana. Ai ko ba su gaya wa mu'minai cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine annabin ƙarshen zamani da Allah ya alƙawarin zai turo shi a littattafan da suka wuce a harshen annaban suka gabata. Ai ko ba su faɗa musu haka ba, Allah ya san sun sani. Allah ya san sun sani. To ba saboda da furtawarsu da rashin furtawarsu ai daidai ne a wajen Allah. To shi kuma Allah ya ce wa minhum, akwai da cikin wannan Yahudawa. Ma'ana Yahudawa nan ba duk ɗaya suke ba. Kun san a karatunmu na jiya an yi bayanin waɗanda Allah yake cewa yuharrifuna al-kalima min ba'di ma aqaluhu ko so a wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma To waɗannan malaman su ne waɗanda suke da ilimi daga cikinsu. To kaka ɗauka duk Yahudawa ne haka, a akwai waɗanda kuma ba malamai ba. To su waɗanda suke jahilan akan doron me aka ɗora su? Sai ce wa minhum, akwai daga cikin jama'a daga cikin Yahudawa ummiyuna, waɗanda suke jahilai ne. Ma'ana ummiyuna ba su san ma rubutu ba, ba su san karatu ba. Me ummiyuna? Sai ce la ya'lamuna alkitaba, wato gama gari ne wanda suke awama ne, awam ne, ba su ma san littafi ba, ba su ma san attaura ba, ba sa karanta ta. In ba san karanta, amma ba su iya karantawa ba, ballantana su san abin da yake ciki. To akwai daga cikin Yahudawa ummiye ne, la ya'lamuna alkitaba, ba sani ba. Duk wani abubuwan da ake faɗa, wato Allah ta'ala yana faɗa mana ne dan kada mu kasance irin wannan. Kada kasance wanda yake kun san zancen Allah ku dinga canja shi akan yadda yake. Kar kasance kuma wanda yake Allah ya saukar da littafi dan kai, ya aiko da manzo zan kai, amma baka san littafin da Allah ya aiko manzo ba, baka ma san manzon ba. To a cikin saƙon da bai san ma littafi ba, illa amaniya, sai burace-burace. Ma'ana an addinin da aka dora su a kai na burace-burace ne, amma me Allah ya faɗa a cikin littafinsa, me ya aiko manzansa da shi, bai sani ba, sai burace-burace ne, sai ƙaryace-ƙaryace, ƙarya kawai ake dora musu. A cikin ƙarya kan cewa ko fa wuta ba za ma ta same ku ba duk abin da kuka yi, sai dai ayyamin ma'aduda, sai kwana 40 fa. Shine karatu mai jiya. Kuma ku iyayenku da annabawa ne, ba za su yadda Allah ya shigar da ku cikin wuta ba. Ku fa 'ya'yan Allah ne, domin ku 'ya'yan annabawa ne, ɗan annabi ko ɗan Allah ne. Nahnu abna'ullahi wa ku ne fa waɗanda Allah yake so, ku ne waɗanda Allah ya duniya ne, ku ne idan kun cuci wani in dai ba buri ba Allah ba zai kama ku ba, amma in wani cuce ku to Allah zai kama shi. Ku ne fa wanda kuke kaza kaza, ana ɗora su ana ku ne shafaffu da mai, ku Allah yake so. Duk wanda kaga Allah ya halicce shi a duniya to dan yau bai hude hidima ne. Ku ne aljanna ta ku ce ba ta kowa ba, ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza. To shine amaniya, an ɗora su akan ƙarshe ƙarshe na addini wanda kuma ba shi Allah ya yi ko manzanni da shi ba. Babu wannan bayani a cikin littafin su, wannan bai zo a harshen manzannin su ba, amma akan wannan aka ɗora su. To kaji su waɗancan malaman sun ɓace saboda sun canja littafin Allah, wanda ba malaman ba sun ɓace domin ba ɗora su akan addinin gaskiya ba. Illa amaniya wa inhum illa yadhunnuna, babu abin da suke kai sai zato, duk zato ne, kaza kaza duk zato ne, amma babu wani hakika. Kuma Allah ta'ala shi da ake cewa wanda ya karanta alqur'ani ba zai ɓata ba. Me yasa ake hakaito mana wannan? Saboda kuma al'umman manzon Allah kada ku kasance akan wannan tafarki. Idan Allah ya baka ilimi na addini, kada ka dinga canja zancen Allah kana kasan zuciyarka. Idan Allah ya sa kana cikin al'ummar manzon Allah, kar ka zama ami wanda ba za ka karanta maka littafin Allah ba, kawai sai dai a ƙyale ka a dinga dora ka akan wani abu wanda yake ba shi ba ne ba. Kuma gaskiyar lamari kuma a cikin al'ummar manzon Allah ana samun wannan, a dora mutane akan wani gwadabi da sunan addini kuma ba addini ba ne ba. Wanda da suna karanta littafin Allah suna sanin me Allah yake cewa za su gane wannan shine addini. Da suna karanta hadisan manzon Allah suna gano wato zancen manzon Allah da ayyukan za su gano wannan shine addini. Ana sanin addini kuma ta hanyar littafin Allah da abin da manzannin Allah suka zo da shi. Amma a ɗora ka akan wani gwadabe, in ka yi kaza, in ka yi kaza, in hum illa yazunnu. Me babban abin da Yahudawa suke nunawa? Su ce mu ƴaƴan annabawa ne, ɗan annabi ko Allah ba zai kona shi ba. Wa ya gaya musu? Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda wa qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Sai su qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum? Allah ce bal antum basharun mimman khalaq. To mutum ya dora, mutum kada ya yarda a dora shi akan irin waɗannan abubuwa, a Maka littafin Allah a dinga maka amfani da falsafa, falsafa na hankali. An hana ka littafin Allah, ka ji falsafa. Ka ji ana cewa da kai malam ga wani wurdi, ga wani zikiri, sai zikirin wai ƙarfi ne da shi. Saboda shi ƙona zunubai yake yi. Shi yasa idan kana yin sa to ka dinga yin zunubi, saboda in ba ka zunubi to in ya bai sami zunubi ba sai ya kona maka ayyukanka na ƙwarai, sai ya kona maka sadaka da azuminka. Wanda ka aje ma abin da zai ci, to ka je ka samu Allah. Wannan da wannan wata irin abin nan falsafa ce. Wajen falsafa ce. Wani irin zikiri ne wannan wani manzo Allah bai koya sahabbansa ba? Manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin sa na afdal khalqin lahi, idan kana kan tarihin sa, kullun a cikin neman lada yake ba. Sanda aka je yaƙin Tabuka, aka hada mutane kaza akan raƙumi kaza, mutane kaza akan raƙumi kaza. Manzo Allah da shi da wasu sun ce a su ne manzo Allah dinga hawa kawai, su ba za su hawa ba. Sai ce a ya ce ai ba ku bi ni sallah da ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ba ku bi ni sallah da ba. Sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan abu a ce wai ga abin da kana abin nan, to haka duk irin waɗannan shine ma'ana illa amaniya. Sai dai karyace karyace da burace burace a dinga dora mutum akan tafarkin da yake ba daidai ba. Tafarkin daidai shi tafarkin manzon Allah. Yaya annabi ya rayu da shi da ahalin gidansa, da shi da sahabbansa, da shi da duk gashi nan yadda suka dinga tafiya akan tafarkin daidai. A gani? Ko kuma ga wani abu idan ka yi cewa wane zai cece ka, wane kaza kaza, tabbace to abin tabbatacce a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Amma ba yadda mutane suke ɗauka ba, mutum ya je ya ce zai yi wani abu wani zai cece shi. Da akwai irin wannan, da na Fatima ita ce ta kowa garin. Amma mai annabi ce da ita? Ya Fatima, salini min mali ma yughni, ana la ughni anki min Allah shay'a. Yace ki ba Allah, ya Fatima, ki ba Allah. A gani? To dole ce da kai ka ba Allah kai daidai, to shine daidai. Amma wanda zai dora ka akan wani abu wanda yake zaka ƙi bin shari'ar Allah, zaka ƙi yin ibada, ka ƙi bin shari'a, ka ƙi mu'amala ta daidai, ka ƙi bin tafarkin Alƙur'ani, ka ƙi bin tafarkin da Allah ya aiko manzon Allah a kai. To wannan ba daidai ba ne ba. To Allah ya ce inhum illa yadhunnu. To Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. An dawo kan suwa, kan su malaman nasu. Allah ya ce halaka, tsananin azaba ya tabbata lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, ma'ana su ɗauko attaura su rubuta ƙarya ga abin da Allah ya ce, sai su rubuta ƙarya, su canja ayoyin Allah. Sun mai kuluna haza min indillah, ya ce wannan abin da suka rubuta kuma daga wajen Allah yake, sun canja attaura ne. Allah ce suna yin wannan ne kuma li yashtaru bihi thamanan qalila, dan su domin su samu wani amfanin duniya ɗan ƙanƙani. Sun yi ne wani duniya suke nema. To ita duniya na ba za a same ta ba sai an canja addinin Allah, an zo an ce wannan abin daga Allah ne kuma daga wajen Allah yake ba. Allah ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim, tsananin azaba ya tabbata da abin da hannayensu suke rubutawa. Allah ya ce yaktubuna kitaba bi aydihim, ya ce kuma nan kuma ya ce kuma fa wailul lil ladzina yaktubuna kitaba bi aydihim. To me za ka ce bi aydihim? Dama ai da hannu ake rubutawa ko? Aka ce ana yin wannan ne litta'kid, dan karfafawa da kuma ɗauke majazi. Suna rubutawa da hannunsu. Kamar ka ce ai na gan shi da ido na, ai na ji shi da kunne na, ai na rubuta da hannuna. Me wannan ta'kidi? Mana domin ɗauke majazi, kan ma wani ya maka tawili cewa akwai abin da kake nufi. A'a, Allah ce da hannunsu suke rubuta. Allah ce to tsananin azaba ya tabbata gare su da abin da suke da hannunsu. Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, tsananin azaba ya tabbata da abin da hannayensu suke rubutawa. Wa wailul lahum, haka nan halaka ko tsananin azaba ya tabbata gare Aikatawa. Walillahi na'udhu billahi min سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.